Ya rawaito wannan hadisin na Uthman ibn Hunayf da sauran hadisi daban wannan hadisin, wanda Uthman ya ba da labari wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani balaraben kauye ya zo, makaho ne, ba yi gani ba ido. Ya Rasulullahi, na zo ina koka maka rashin gani, ina son ka roka fara gani. Manzo Allah ce kai haƙuri. Ya ce ya Rasulullahi, ina son aljanna amma fa ina na gani. Idan in ka so ka yi haƙuri ga aljanna, amma in so ka je ka yi alwala, idan ka yi alwala ka raka biyu, karanta wannan addu'a: inni as wa atawajjahu ilayka bi ya Muhammad, inni atawajjahu ilayka. Ka karanta wannan addu'an in kai kawai shi wannan bala ya tashi ya tafi. Ya ce wallahi ba mu tashi a hadaran ba sai ga wannan mutumin ya dawo ba dan jagora, yana ganin kowa ido da ido. Yana zuwa abin da ya Allah roƙonka mun kafa da darajar manzon Allah in gani, Allah ka biya mun buƙata. An dai Muhammadu Ubangiji na, sai gashi idansa ya buɗe. Kuma rabi na addu'a wanda idan mutum yana neman buƙata to ya amfani da wannan addu'an domin gaba. Kuma jarraba zamanin annabi, bayan annabi an jarraba ta a Usman ibn Affan, bayan Sayyidina Usman bin Affan, zamanin tabi yanzu magani, domin hadisi ne an lakance ta daga bakin manzon Allah. Addu'an da ta iya wanda makaho ya gani ne masa idonsa, addu'a da azama idan kana neman ka shiga wani shugaba ga to ka zo neme ka. Wannan addu'a da an jarraba wa manyan bai ma kuma tana cin su, balle kuma mai irin wani ba kowa ba. Shine lokacin gara to ka ebi ruwa ka yi alula. Idan ka yi alula la raka'a biyu, nafila raka'a biyu ta wannan: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad ta kaza zamanin sai na Usman domin sai na Usmanu ba da sai ya zama haɗu to ya nan sahabi tabi'i duk yanda zai ga ya yi wata mata yana son ya ga Usmanu don ya tun da hada ga biyan bukatan ka zo in baka lafiya same shi. Zuwa yana shi sai ya ce ka gaya wa wannan sai na Usman ne mana babu wani tukun ya ce tafi gata dan dai Na ta bakin ya bi ruwa bakinsa ya kukura kawai ya ce su kawo abin tarewa, ana kawo ya bakinsa kawai ya ana ya sha ya warke. Duwatsu kuma su yi rai. Shi yasa Ibn Taymiya yake cewa ai ba wani mahallin kwamfiya, domin in ya tada matattu kamar yadda Annabi Isa ke tayarwa, shi Allah ba matattu abinda dama ba su da rai, dutse na kasan ba zai yi ba. To shi Annabi tun ma kafin ta bayyana wa duniya ya ce inni la'arifu hajaran sallimu, ina ga kalo kawai ina tafiya duk yanda ya Rasulullah. Idan Annabi yana zai ce maka wane, misali irin garawun da suke gefe, sai ce je ka ga zo in kewaya. Sai Annabi ya ga masa kawai zai duwatsu ne, ya zo ya ce duwatsu, sai shi ya kawai sai ka kawai ɗaya bayan ɗaya ɗaya tashi haukan ne kawai da suka zama kaman gini. Manzo Allah ka ra'ayna laysa aqilu kad hima ma laysa aqilul ko yalhamu lahu, abubuwan da ba su da hankali mun su hankali abinda mai hankali. To ashe ayoyi na ga irin nasu. Idan ka tafi ga aya na hudun shine wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Idan ka zo wajen Annabi Isa zai baka labarin ai ka bar kaza a gidan ba, ai ba wannan ke da ke cikin ɗakin ka ba. Ta an sallah to mutanen garin Makka Allah sallama a yakin Badar duk wani mai mutunci a wajensa shi an kasa. Sai ya shirya yana son yayi kuna bakin wake, ya ce zai samu dama wallahi sai ya je ya ɗauki na abu ɗaya nake tsoro, ina na tara wanda ya kula min da su, ƴaƴan da na bayan wannan wallahi da na je na yi kunan bakin wake. Ɗaya daga Makka sai ya ji labari, sai ya ce a kira shi, ya ce na ma alkawari har ɗauki fansa ko an kai na ba sa ƙarya, amma ba sa ƙarya, in sun ce za su yi sukan yi. Sai ce to shikenan kawai ya wuce ya tafi. Ya taho wajen Annabi dudu, ya samu wata kifi wata wuka, ya ce na zo ne in fansan yan uwana, tunda kowa ana ci biya ko a wannan zo ne fansan su. Ya ce a ban yadda, ga takwabi a jikinka. Ya riƙe shi da takwabin domin shi cikin wajen ma'aiki. Manzo Allah ya ce Umaru bashi yana murna da ce me ya kawo? Ya ce ya Rasulullahi na zo ga fansa ƴan uwa na zo. Shi yayi dariya. Annabi ya kalle ko manzo Allah ya yau kwana 8 dare ka zauna a ɗaki kana korafin cewa da wa ka.